A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Suna na Ali Koko, sarkin yaƙin Shema, wanda ya bar jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC bisa ga halaccin da mai girma gwamna Shema ya muni. Ba zan taɓa cin amana te kan abubuwan da ya muni ba. Na san akwai dubbai wa'anda suka yi ni cin gaje, amma an ce wanda ya maka mutunci ka mutunta shi. Ni ina daga cikin wanda ko rayuwata za ta ƙare akan Shema, duk inda Shema ya nufa akan rayuwata, duk inda ya sa gaba, to ina gaba gaba wajen bin shi. To dalilin da yasa na zo wannan kamfani naku, na zo ne in yi wasu bayanai wanda wasu matsaloli suke damun mu a jihar Katsina State. Mu mun hangi jihar Katsina State, tsakani ga Allah, mun waiga mu mutanen Shema, mun ga PDP ba ta tasiri. Kuma dalilin da yasa muka hangi PDP ba ta tasiri, ba yiwuwa kai gwamna shekara 8 a jihar Katsina State kai abin ƙwarai ba inda za a iya ce an kushe wani abu. Amma mai girma gwamna Shema, duk in za a zaga gwamnonin jihar Katsina State wajen ci gaban su, Shema in bai zo na ɗaya ba zai zo na biyu. Kuma Allah ya sa da ya gwamna ya gama, ya ba mai girma gwamna Ibrahim Masari ya hau wannan kujera, shi ma Masari ya yi bakin ƙoƙarin shi, ya nuna cewa ba za a yarda shi ma su bashi ba akan ƙwazon shi da ya ba. Sannan bayan an gama kuma sai ga wani bawan Allah Dikko Raɗɗa ya ɗauki halinsu, ƙanansu wanda ya ɗauki halinsu. Saboda haka abin da ke tare da ni wannan kamfani naku, mun tone a bisa tsakaninmu ga Allah kan san Dikko Raɗɗa. Ni dai addu'a nake kullum ne sallah sai ni addu'a Allah sa shi mai koma APC in dawo APC. Na dawo dalilin jam'iyyar APC ne a dalilin Shema na tota. Kuma na hangi duk wannan da ke gwamna, na san shi, ya sani ba bakon shi ba ne ba ne, saboda muna tare da shi tun kayan Allah ya sa ya kai wannan matsayi. Da ni da shi da Usman Mai Kuɗi da Sabo Abba duk tare muke. Ban taɓa zuwa wurin shi na nemi alfarma ba, amma na ga cewa shi mutum ne na gari, tun da na san shi ma bai son kwaramniya. Na to wannan jam'iyyar, na riga ma mai gida na to wata Shema. Na zo na kama ofis ɗina da mutane, har yanzu ina riƙe da su. Muna da ƙungiya Shema Dikko Foundation, ofis ɗinmu na nan a Benayen Mai Kuɗar Lahi. A wannan jam'iyya da muka to, ba wani ɗan jam'iyyar APC ɗin da zai ce mun taɓa zuwa wurin shi mun kai kuka ya mumu ko mu kai mu ce muna sai taimake mu. Akwai 'yan kasuwa kusan mutum biyu ko uku wa'anda suke taimakon mu a cikin wannan tiyata mu. Alhaji Ɗahiru Ɗan Marna yana daga cikin wanda ke son ya ga ci gaban jihar Katsina State. Mu Ɗahiru biyu gare mu, kuma duk muna gode musu. Akwai Ɗahiru ƙarami, akwai Ɗahiru babba. So lokacin da muka buɗe wannan ofis namu, Ɗahiru Ɗan Maranda kusa da ofis, kusa da gidan mai shi muke, ya kama wannan ƙungiyar tamu kusan miliyan 1 gudunmawa don jin daɗi, ce ga gudunmawar shi a sha ruwa saboda Dikko Raɗɗa. Sannan kuma mabiyin shi kuma Aminu Wali, shi ma ya bamu gudunmawa sau 1000%, ya ce ga 600,000 a sai kujeri a ƙara. So amma duk mutanen da suke tare da duk mu ba mu ce sun mu laihi ba, ba mu ga kushen su ba, ba mu je wurin su mu kai alfarma ba, saboda har yanzu cikin jam'iyyar APC mun koma ta ne muna mata aiki. A tsarin ƙungiyar mu da muka tore ta, muna da ƙungiyar da muke son za mu bi local government local government, mai ƙungiyoyi, mu je mu ja ra'ayin mutane akan abubuwan ci gaban jihar Katsina State da Dikko Raɗɗa ya kama jihar Katsina State. Abin da yasa na zo wannan kamfani naku, na zo wannan kamfani naku mai albarka saboda dukkan mutum ɗa ne, shi ma ya gaji yayyen shi, ba zai yadda su bar shi baya ba akan bakin ƙoƙarin shi da yake yi. Mun ga ayyukan da ya gyara ƙoguga, ya yi gyare-gyare da dama wanda mun gani. So dukko in Allah da a ƙungiyar tamu tana nan za ta fara bin shi a kwanan nan, duk inda za a je za a gan mu da motar mu da komi, muna bin Dikko akan wannan aiki. Saboda ƙarin jin daɗin wannan ƙungiya da na riƙe ta na rene ta, mutanen da suke taimakon mu suka ji daɗi saboda mai girma Shema suke taimakon mu. Ba yiwuwa kai gwamna shekara 8 a ce kai ba koyi ba ne ba. Bacin rai ne aka ɓata mishi. Kuma duk wannan mutum ne tun da ya tashi mutum ne mai biyayya ga yayyan shi, bai taɓa rena wanda ke sama gare shi ba. Sannan abu na biyu.
Ina kira da Dr. Mustapha Inuwa, kada ya biye mu 'yan maranda, ya daure ya zo wannan tahiya. Dama tsohon gidan shi ne, ya daure to wannan tahiya a to a tai da shi duk inda yake neman ya ti. Majan nan dai da aka taɓa yi, an yi ɗaya majan nan ga yanda ta kaya. Baka da inda ka ƙara suna kai tasiri a jihar Kaduna State irin jam'iyyar APC. Saboda ka wannan ƙarhin naka yana nan a cikin jam'iyyar APC, kuma na tabbatar da shi gwamnan da ke yi ba zai yada ka ba, yana mutunta ka, kana mutunta shi. Mulki Allah ke ba da shi, ka ɗauki kaddarar da yanda ka so, Allah in bai baka shi ba bayan da za ka kai. Saboda haka na biyu, abin da muke kira da Mustapha, ka lura da ta yadda duk kuke ta a kamfe ɗin shi, ba mu yi shi ba, ba abin da ya haɗa mu da shi, amma kullum ya wajen kamfe zai ce ya dogara ga Allah. Dogoran nan da ya bai dogara da wani mutum ba, wancan mutanen da yake gani shi Allah roƙa ba mutum ya roƙa ba. To abin da nake kira da Dr. Mustapha Inuwa, kada ka biya ma mutane a cikin wannan tafiya, ka yi haƙuri. Ka san ni, na san ka, ba yanzu muka san juna ba. Shekara ta da kai mun kai shekara kusan 30 da wani abu da kai. Wanda suke baƙorinsu ka san su, wanda ka dai sani ka san shi. Ni ba baƙonka ba ne ba, ka san ni, na san ka. Kuma Allah bai taɓa sani je ce ina son ka taimake ni ka ƙi mini ba. Har gobe ina mutunta ka, amma ina son ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka dibi girman Allah, ka ta wannan siyasi. Duk inda za ka tafi, wallahi tallahi fa kana nan, kujerar kana nan cikin jam'iyyar APC. Wannan mutanen da ke zuga ka ko a tai wata maja ko a tai wani jam'iyyar PDP, mu abin da ya sa muka guji jam'iyyar PDP lokacin da Masari suka yi to CPC, mu bai mu laihi ba, Yakubu Lado muka bi. Yakubu Ladon nan da muka bi shi, mun bi shi, muka ga yanda yake, muka ga cewa wannan mutum ba mutum ba ne wanda ke kula ka ba, sai wanda ke son Lado daban, wanda ke mai wahala daban. Ni a cikin matasan jihar Kaduna State, ba ikidari ba, a cikin matasan jihar Kaduna State, idan ban zo na ɗaya ba, zan zo na biyu a jihar Kaduna State, da ma'aikata da waye, duk wanda ka ce Ali Kuku ba wanda bai san ba. To ina kira da Dr. Mustapha, ka ɗauki cewa kai babba ne. Wannan gwamnati kake tashi yana tada kai tsakani ga Allah, kuma mutuncin ka da shi yana nan, kuma kai ma ka ƙara kare mai daraja, ka da wannan jami'a ta yi da kai. Wa'annan mutanen da suke banka, ai kai ke ikon su. Dama duk ɗan siyasa ai mutanen shi za su ga an saba mishi, akwai masu jin daɗi, akwai wanda ba su jin daɗi. Su masu jin daɗi su suke samu ba su. Yanzu kuma wa'anda suka zo ka riƙe mukamin ka a lokacin Masari, ba a samu ka maka ba. Kai ka riƙe wuƙa da nama a jihar Kaduna State, baka da wanda ya wuce ka da wajen Masari. Masarin mai riƙe ka amana, hatta kai da kai ƙarhin ka kai chairman party a cikin jam'iyyar APC, har wanda ba ɗan jiha ba ka kawo shi an bashi, wanda ba ɗan jiha ba ma ƙarhin fawa ka da kai namu ne, ɗan uwanmu ne, ka ce ga wanda kake sa ba aka ba da aka bi shi. Saboda haka ina kira da Dr. Mustapha, ka ɗauki mulki Allah ke ba da shi. Yanzu shi wannan bawan Allah da ya zo ya chairman na jam'iyyar APC da ka gama, ai kaga kai ka kawo shi, ba a san ra'ayin mutane ba, kai ka kawo shi, aka bi umarnin ka aka ba shi. Akwai wanda ke son kujer, amma saboda ƙarin kusancin ka da Masari, Masari mutum ne mai haƙuri, Masari mai gidana ne. Na sha gaya mutane, Masari tun yana Kaduna State ya san ni yaron Kabir Sule mai yawo ne. Kabir Sule mai yawo ya aiki wata bat a Kaduna. Uzu billahi minash shaitanir rajim. Ina ban kwana ga mutanen jihar Kaduna State cewa da Allah da Annabi manyan mu ku yi haƙuri, da Allah ku daure ku sa kwamitin da za a je a same su a ciwo kan Dr. Mustapha ya to wannan ta yi a ɗinki tare da shi. Ina kira kamar irin su Abu Ibrahim, su Abdulmumin Amin, su ne uwaye yanzu a Katsina. Yanzu duk ƙasar Kanke ba wanda ya kai Abdulmumin Amin daraja, duk ƙasar Hunto ba wanda ya kai Abu Ibrahim daraja. Kuma Katsinan nan taku ce, ku ne uwaye ba ku ko koma uwaye. Saboda haka muna kira da jama'a, dan girman Allah muna kira da Dr. Mustapha yayi haƙuri ya dawo wannan ta ya dawo tsohon gidan shi. Duk inda zai ti wallahi ba zai tasiri ba. Assalamu alaikum, ni ne Alikuku, sarkin yaƙin Shema ko Kaura Dan Hako. Assalamu alaikum.